Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Muna yi muku barka da warhaka tare da fatar da inda kuke a sassa daban-daban na duniya kuna ci gaba da kallon mu cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda wannan gidan TV mai albarka yake karɓar baƙuncin wasu daga cikin mutane waɗanda suke da wani huɓɓasa ko kuma wani baiwa ta musamman wadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya hore masu kuma suke amfani da ita wurin gamsar da al'umma. A yau mun zo muku da wasu waɗanda ba baƙi ba ne, kuma dukkanin masu kallo a sassa daban-daban kuna iya cin karo da irin ayyukansu da kuma irin yadda suke gudanar da abubuwa. Ba tare da ɓata lokaci ba, kan in cika ku da surutu, za ku so ku ji sunansu daga bakunansu.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Abdulhadi Adamu, wanda an fi sani da Ƙaura na Madina Kahigan Bugari.
Tare da kai kuma akwai?
Sunana Rukayya Sani, wanda aka fi sani da Fashion ko kuma Rabi.
Shin za ka ɗan iya ba masu kallo taƙaitaccen tarihinka?
Na, shi dai Ƙaura na Madina an haife shi a 10 ga watan 9 1989, wanda jimlar shekaru yanzu ina ganin 30 ko 31 ne. Wannan kenan. Sannan na yi karatun addini gwargwado a makarantu daban-daban. Sannan kuma na yi karatun primary school ɗina a Tudun Wada Model Primary School da ke garin Gusau, nan jihar Zamfara. Sannan na yi samu na je secondary school, inda na je Samba Secondary School. Shi ma na yi karatu na a Samba Secondary School, nan ma na samu nasarar ƙarewa cikin lafiya da aminci. Daga nan kuma da na ƙara secondary school, na tafi a garin Sokoto, wato jihar Sokoto, inda na je a Shehu Shagari College of Education, inda na shiga makarantar a ainihin kwalejin horar da malamai ta ƙasa da take garin Sokoto. Nan ma alhamdulillah na ƙare, na dawo. Kuma yanzu haka na jona ina karatun diploma ta a mass communication kenan, ɓangaren harkar jarida. Alhamdulillah, ni haifaffen ɗan jihar Zamfara ne kuma ɗan garin Gusau.
Na'am.
Wannan kenan.
Na'am.
To ai ka san shi ɗan adam ba ka iya mashi. Duk lokacin da wani ya ga daidanka, wani na can ya ga karkacenka. Sannan abin da nake son in ja hankalin masoyanmu duk inda suke ma a faɗin duniya. Wannan harka da muke ta barkwanci, muna yi ne domin saukar da baƙin ciki ko damuwa ko hawan jini ga waɗanda Allah ya jaraba da wannan lalurar. Wanda duk abubuwan da muke yi, muna yi ne muna aikewa da saƙo cikin hikima da basirar da Allah ya ba mu a cikin ƙwaƙwalenmu, duba da za ka cimma malamai suna wa'azi, a ja ayoyi, a fassara Alƙur'ani da sauransu, wanda suna aikewa da saƙon Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu ma tari da yawa lokuta mukan duba yanayi da al'umma suke cikin shi, sai mu ga wane saƙo ne ya kamata mu aike masu cikin raha da nishaɗi. To ba ka hana mutum wani ya yabe ka, wani ya soke ka. Mu yanzu ga matakinmu, da yabo da suka duk kusan mataki guda muka ɗora su. In ka yabe mu, ka ga mun yi abin da ya cancanta ka yabe mu ne. In ka soke mu kuma, ka ga abin da ya kamata ka soke mu ne ka soke mu. Don haka da maƙiyi da masoyi duka mu mun riƙe su namu.
Duba da kowace irin sana'a ko kasuwanci ko mu'amala, abin da na fahimta ko muka fahimta, kowace irin hulɗa tana tare da ƙalubale. Kuma zahirin gaskiya, duk mu'amalar da za ka yi ko kasuwanci, kowane irin abu ne babu ƙalubale, to ka bar shi.
Na'am.
Ƙalubalen shine nasara. Akwai masu mana kyakkyawar fahimta, mun sani. Akwai waɗanda suke mana mummunar fahimta, mun sani. Amma Allah shine shaidun kowa. Kowa yayi nagari dan kanshi. Abin da na sani dai, ko da yaushe ka nema, dan mai nema yana tare da samu. Kuma bawa Inda Allah ya aje zai ci, zai ci kawai. Mu dai kyautata mu'amalar mu kuma mu tsarkake kasuwancin mu. Idan mun ka tsarkake kasuwancin mu, wallahi mu da kanmu za mu ga ribar da muka samu. Wanda bai fahimce ka ba, nan gaba inda rabon ya fahimce ka zai fahimce ka.
Alhamdulillah, nasarori akwai su birjit, kamar yadda ka ce, sai dai mu ɗan tsakuro wasu daga ciki.
Taƙaita. Gaskiya.
Babban nasara ba ta yi a ce kana zaune da al'umma lafiya, kuma in ka yi abu suna duba, kuma suna yaba, wasu na sokawa, to kaga wannan ma babban nasara ce. Sannan daga cikin abin da ya shahi nasara na ci gaban rayuwa, alhamdulillah, duk daga cikin mu nan babu wanda bai taɓa riƙe makullin mota ta muna da abubuwan hawan mu suna nan muna hawa, wannan ba ƙaramin nasara ba ce. Kuma cikin wannan sana'a, in Allah ya so ya yarda, ba da daɗewa ba kuma za mu je mu yi ziyara wurin ainihin masoyinmu wanda Allah subhanahu wataala ya halicci duniya da lahira domin shi, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Sosai. Aka samu. Sallallahu alaihi
Za mu je aikin hajji bi iznillahi ta'ala. A biyu yana daga cikin nasarorin da muka samu, kuma ana zaune lahiya da iyaye da iyali, ana ta abubuwa sai dai san barka, alhamdulillah.
abubuwa, gaskiya ne da muka samu
Wannan kaɗan daga cikin nasarori waɗanda muka samu kenan a cikin wannan sana'a tamu ta drama.
sana'a.
Wallahi ya ke kai miki ya ina miki kiya. Yau sai kika zuwa kullum kina kashe kuɗi ba sai inda kika samu su ba. Wallahi ya dan sababi nake wallahi ya. No, kai da miki kiya.
To ya ba ku lamba. Amma wallahi ba ka tsoron Allah. Wallahi ba ka tsoron Allah. Shi ka kullum ba ka guri don Allah ka faranta mana cikin wanga gida sai ka ne ɗauki zalunci na kai jama'a.
To dole ka in cewa da A to alhamdulillah, masoyanmu da mu da su sai dai addu'a da fatan alkhairi da kuma san barka.
San barka.
Kamar yadda Rakiya ta ce, muna miƙa godiya ta musamman zuwa ga masoyanmu a duk inda suke a faɗin duniya.
Gaskiya ne.
Kuma a zama masu yi muna uzuri. Inda an ka ga mun yi abun da ba daidai ba, akwai lambobin wayoyinmu da muke sanyawa, don Allah a kira mu ko dare ko rana ko wani lokaci, mu shirye muke da mu anshi gyara ko wani iri ne. Muna godiya, Allah ya ba mu da kuma soyanmu, dan in ba dan ku ba da ba za mu kawo matakin da muke kanki ba. Muna da mazauni inda muke zaune, sannan kuma akwai lambobin wayoyinmu da masu kallo suke gani nan ga screen, sannan akwai shahin sada zumunta kamar irin Facebook, a WhatsApp da kuma Instagram, wanda ni za ka iya sacin Abdulhadi Kaura na Madina, shine ainihin abin da nake shi a ainihin handle ɗina. Insha Allah ta'ala za ka same ni ta wannan.
Sai kuma Ruƙayya.
Eh to, ni za ka yi sacin ɗina da Ruƙayya M Sani, kuma akwai lambobin wayoyinmu a duk wani aiki da ka ga website za ka ga akwai lambobin wayoyinmu a nan da za a iya samu. Biki ko taron siyasa ko duk abin da dai ya danganci nishaɗi kowane iri ne. Muna maraba da tallace-tallace.
Tallace-tallace ba, sashin tallace-tallace kenan, muna tallata kamfanona, muna tallata 'yan siyasa, muna tallata duk mai hajar da yake son a tallata shi.
A tallata mishi.
Don haka duk wanda yake son ya haɗu da mu, to sai ya nemi mu ta lambobin waya, insha Allah ta'ala ko dare ko rana za mu amsa.
Na
Muna alfahari da ku masoyanmu, kuma muna godiya, kuma godiya ta musamman ga wannan gidan TV na Fara'a TV, wanda kai da jin sunan gidan TV kai ka san to an yi daidai, Fara'a, ko ba haka ba?
ɗari. Fara'a TV. Allah. Akwai fara'a. Gaskiya ne.
Muna miƙa godiyar mu ta musamman ga shi MD na Fara'a TV, wato Malam Nura Mai Aful, wanda koyaushe yana ƙoƙarin ba mu gudunmawar shi ganin ya ƙara tallata ainihin wayannan huskoki namu ga duniya sun gani.
Sosai. Ƙoƙari ɗari bisa ɗari.
Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka, kuma Allah ya bar zumunci.
Da alkhairi. Amin ya Allah. Amin ya Allah.
Na.
Mun gode.